To, shawarwarin tsaro ne kan barazana daga cikin iyalai. Saboda yawanci yanzu ana samun iyalai ko 'yan uwa na kusa ko na nesa da sukan kai farmaki ga 'yan uwansu. To, a binciken masana ilimin laifuka na duniya, wato criminologist, an tabbatar da cewa fiye da rabin manyan laifuka na kisan kai, tashin hankali, cin zarafi da satar mutane, a kidnapping kenan, suna faruwa ne daga mutanen da aka fi sani kuma aka fi amincewa da su, wato 'yan uwa, abokai ko makusanta. To, tsaro baya kallon dangantaka, tsaro yana kallon hali, wato ɗabi'a kenan ko behavior. So abin da nake so na ce shine kada dangantaka ta rufe maka ido. A ilimin tsaro, dangantaka ba ta soke barazana. Idan hali ya nuna barazana, to a ɗauke shi da muhimmanci, ko da ku ɗan uwa ne jini ɗaya, ko da ku wanda aka saba da shi ne na yau da kullum, na yau da gobe. Sannan sauyin hali alama ce ta farko. Wato masana sun ce yawancin hare-hare da laifuka suna zuwa ne bayan sauyin hali, kamar a ga mutum yana yawan fushi ba tare da wani dalili ba, keɓewa daga cikin mutane, yawan zargi da shakku, sannan maganganu masu cike da ƙiyayya. Kamar sauyin hali alamar gargaɗi ce ta farko. Wato idan har aka ga irin waɗannan sauye-sauye ga ɗan adam, komin kusancinka da shi, to lalle ka yi ƙoƙari ka yi bincike mai tsanani a kansa. In ma ta kai ga cewar ka kai shi ga 'yan uwa ne, ko ka kira 'yan uwa su zauna a kansa, ko kuma jami'an tsaro mafi kusa su zauna su bincike shi, tuhume shi, to wannan ba laifi ba ne, yana da matuƙar muhimmanci. Sannan game da barazanar baki, ba wasa ba ce akasari. Idan mutum misali kamar yana faɗin "Sai na rama, komai fa zai iya faruwa, idan kun ƙi ji fa ba za ku ƙi gani ba." To, a ilimin laifuka ana kiran wannan alamar barazana ta baki. A turance yake ce masa verbal threat indicator kenan. Kuma ba a ɗaukar wannan irin tsari da wasa, shi ma ana ɗaukar mataki na gaggawa kuma mai ƙarfin gaske. Sannan idan kamar misali akwai tarihin tashin hankali, kamar misali idan mutum yana tarihin duka ko faɗa, cin zarafi, barazana a baya, amfani da miyagun ƙwayoyi, to masana sun tabbatar tashin hankali a baya shine mafi ƙarfi wajen hasashen tashin hankali a nan gaba. Wato past violence is the strongest predictor of future violence a turanci kenan. Sannan kada a bayar da sirrin gida. Kada a bar kowa, ko da ɗan uwa ne, ya san lokacin da gidan ke babu kowa, tsarin motsin iyalin gidan, sirrin tsaro ko hanyoyin shiga. A tsaro bayanai da dama ce. Bayani dama ce. Wato abin da a turance shine kamar a ce abin nan, information is equal to opportunity. Saboda haka idan har kana ba da bayanan sirrin gidanka a ɓangaren tsaron gidanka ko sirrin gidanka, kana tona sirrin gidanka, to ka sani cewar kana ba da wata dama ce, wata gaɓa ce kake karyawa yadda za a gane sirrinka, wata rana kuma sai a shigan maka a cutar da kai. Sannan akwai buƙatar saka iyaka a hulɗa. Yawan shigowa gida ba tare da dalili ba yana rage shakku, yana ba da damar lura da komai, saboda ba za ka yi shakkun wannan mutumin ba, saboda ai kun saba da shi, ai kullum yana gidanka ko kuma makamancinka, bayan kuma wataƙila ba abun yarda ba ne. Saboda haka abin nan, mu sani cewar iyakar hulɗa ba ƙiyayya ba ce, kariya ce. Ma'ana dai abin da ake nufi shine ka iyakance wa kowa iya abin da zai iya sani a harkar gidanka, to ko al'amarin rayuwarka, to ba wai ƙiyayya ba ce, neman kariya ce kake yi domin tsaron kanka. Boundaries are protection, not hatred. So kada abin nan a kunyar dangi ta hana tsaro. Abin da nake nufi a nan shine faɗin "Ai namu ne, kar a tona matsalar, mu rufa wa juna asiri, kar a ji sirrinmu." To wannan na daga cikin manyan dalilan rasa rayuka, makara wajen ɗaukar mataki, ɓoye mai laifi saboda ɗan uwa ne. Mu sani ba kariya ba ne, haɗari ne mai girman gaske, kuma shi yake kawo matsaloli masu tarin yawan gaske wanda suke ta'azzara al'umura, sai abu ya lalace kuma a zo ana da na sani. Allah ya kiyaye mu daga sharrin da na sani. Sannan Idan misali an lura da alamu na cewar ɗan uwa ko makusanci ya canza tsari ko ya canza salon rayuwarsa, ko kuma wasu alamu sun nuna cewa na rashin gamsuwa da yadda yake tafiyar da al'amuransa ba kamar da ba, to lallai a yi ƙoƙari a sanar da dattawa, malamai, shugabannin al'umma, saboda tsaro yana buƙatar haɗin kai na kowa, is a shared responsibility, ba shiru ba. Shiru ba mafita ba ne. Sannan mu sani, idan kamar barazana ta tsananta, to akwai rahoto ga jami'an tsaro. A ilimin tsaro, rahoto, mu sani, kariya ce, ba cin amana ba. Reporting is prevention, not betrayal. Rahoto na iya ceton rayuka, hana babban laifi ya faru, amma yin shiru kuma da ake kamar ai saboda ɗan uwa ne ko makusanci ne, kamar an ci amanansa ne ko tozarta juna ne ko kuma tozarta iyalan ne gaba ɗaya, family ɗin, to shikenan sai ka ga idan ba a kai rahoton ba, daga baya kuma ya ja wata matsala mai girman gaske. Mu sani, a duk duniya mata da yara su ne mafi rauni. Saboda haka idan akwai fushi, kishi mai tsanani, rashin daidaiton hali, kariya ta zo farko, safeguarding first. Saboda haka idan aka kula da waɗannan, muna ga insha Allahu za a samu sauƙi na yadda ake kai hari daga cikin gida na makusanta kenan. Saboda idan muka duba kamar misali akan batun nan da ake ta fama na kidnapping a cikin birane, tunda a da ko mu ce yawanci an fi zaton su a ƙauyuka, to abin nan a yanzu a cikin birane ma yana faruwa, ko da kowane gari ne ko ana yi, sai dai watakila al'umma ba ta jin labari, amma su jami'an tsaro da wanda abin ya samu su sun san abin yana faruwa ƙwarai da gaske. A binciken tsaro na zamani an gano cewa yawancin satar mutane, kidnapping da ke faruwa a cikin birane, to 'yan uwa ne ke aikatawa kai tsaye, ko kuma ana haɗa kai da 'yan waje, ko makusanta ne ke bayar da bayanai, nuna lokaci ko hanyoyin shiga, wadda a ilimin tsaro ana kiran wannan laifi da ake taimakekeniya na cikin gida, wato insider facilitated crime kenan. Yadda ake haɗa kai kidnapping, sau da yawa ana amfani da bayanan sirri na gida, insider information, sanin lokacin rauni, timing vulnerability, sanin hanyoyin shiga da fita, access point, amfani da amana da dangantaka, abuse of trust. Amana ba tare da wato tsaro ba tana zama makamin laifi. Ma'ana ka ɗauki mutum ka ce ka yarda da shi, ka amince da shi, ba tare da ka san yadda za ka tsare kanka ba, to mu sani wannan abu makamin laifi ne. Dalilan da ke sa 'yan uwa su shiga kidnapping, masana sun nuna dalilai kamar matsin tattalin arziki, economic pressure kenan, hassada da ƙiyayya, envy and abin resentment, duk suna jawowa. Son kuɗin gaggawa, quick money mentality, shi ma duk wannan suna jawowa. Tasirin miyagun ƙwayoyi, drug influence, wannan duka su ne suke jawo waɗannan yara suke aikata wannan ɗaukan yara domin fansa a cikin unguwanni ko gidaje ko cikin garuruwa, wanda ba professional kidnapping da suke can cikin daji suke aikatawa ba. Sannan akwai kamar abin da na duba na cewar mu kawo shi na muhimman matakan kariya ga iyali don rage wannan haɗari na satar mutane domin fansa a cikin garuruwa. Ma'ana kada a yawaita faɗin za a yi tafiya ko kuma nuna ana da kuɗi. Kada a nuna rayuwar alfarma ba tare da tsaro ba. A kula da duk mai neman sanin sirri da motsinka. A saka iyaka ga masu abin nan shigowa da fita. Sirri, mu sani, kam kariya ne, abin nan ba ƙarya ba.